Jiya shugaban Amurka Donald Trump ya fito fili ya yi watsi da martanin da Iran ta bayar dangane da shirin zaman lafiyan da Amurka ta gabatar, inda ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta. Shugaban na Amurka ya bayyana cewa ya duba amsar da Iran ta aiko wa Washington, amma sam bata gamsar da shi ba. Ya ce wannan saƙon ya fito daga abin da ya kira wakilan Iran na bogi. Sannan ya bayyana cewa wannan martani sam bai kama da abin da za su karɓa ba. Tun da farko ya zargi Tehran da wasa da hankalin Amurka na tsawon shekaru da dama. Sannan ya yi gargaɗin cewa Iran ba za ta sake samun damar yin dariya ba, amma bai fayyace bukatu ko sharuɗan da suka jawo watsi da tayin na Iran ba. Shirin da Amurka ta gabatar ya karkata ne ga ƙoƙarin dakatar da ƙazamin faɗan da ake yi tukunna, kafin daga bisani a zarce da tattaunawa kan manyan batutuwa, musamman shirin nukiliyar Iran. Amma Iran martaninta ya zarce batun tsagaita buɗe wuta kawai. Ta buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya a faɗin Gabas Tsakiya, wanda ya haɗa har da faɗan da ake tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon, wanda ke ci gaba har izuwa yanzu. Masu sauraro, Iran ta shimfiɗa wasu jerin sharuɗa wanda ta ce su ne za su zama babban abin tattaunawar. Kamar yadda gidan talabijin na ƙasar Iran ya bayyana, Tehran ta buƙaci Amurka ta janye dukkan takunkumin da ta sanya mata. Sauran bukatun kuma sun haɗa da janye takunkumin da aka sanya wa cinikin man fetur ɗin ƙasar, tare da sharaɗin cewa lallai sai Washington ta janye katangar hanyoyin ruwa da sojojinta suka yi a yankin. Sannan a ba su tabbacin cewa ba za a sake kai wa ƙasar Iran wani hari ba nan gaba. Bukata ta biyar kuma, a biya diyya kan dukkanin asarar da aka jawo wa Iran sanadiyyar wannan yaƙi. Ta shida kuma shine jaddada ikon ƙasar Iran kan mashigin ruwan Hormuz, wato Strait of Hormuz. Masu sauraro, wannan dambarwa da aka kasa shawo kanta ita ce ta jawo girgizar kasuwannin makamashin duniya da ake fama da shi a yanzu. Farashin ɗanyen mai ya yi tashin goron zabi sakamakon yadda zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigin Hormuz ke cikin haɗari. Sannan har ila yau Amurka na fuskantar ƙalubalen samun goyon bayan ƙasa da ƙasa kan ayyukan soja da take yi a yankin. Wanda masu sauraro, zuwa yanzu Trump ya dage da cewa yana son a ci gaba da matsin lamba ta hanyar diflomasiyya. Musamman da ya ga ta hannun Pakistan abin ya ci tura, sai ya koma ta ɓangaren ƙasar China, wanda ake sa ran za su tattauna wannan batu da takwaran shi na China, wato Xi Jinping, yayin ziyarar da zai kai birnin Beijing a wannan mako. Wanda babban fatan Washington shine China ta yi lallashi ko ta tursasa Tehran ta amince da yarjejeniyar. Duk da cewa rikicin na ci gaba da kawo cikas ga samar da makamashi da kuma hanyoyin sufurin ruwa. Sannan wasu rahotanni sun nuna cewa duk da maganganun diflomasiyya da ake, Amurka da Isra'ila sun bayyana cewa sam ba su yarda rikicin ya zo ƙarshe ba. Trump ya ce abu ne mai yiwuwa Iran ta kasance a cikin rauni, amma ya yi gargaɗin cewa hakan fa baya nufin barazanar ta ƙare baki ɗaya. Firaministan Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, shi kuma cewa ya har yanzu akwai ayyuka da suka rage, ciki har da cire uranium ɗin da Iran ta inganta, rusa wuraren tace uranium da kuma magance ƙarfin makamai masu linzami na Iran tare da ƙungiyoyin da Iran ke tallafawa a yankin. A cewarsa, muna da wata manufa guda ɗaya, sannan mafi muhimmanci shine cire dukkan kayayyakin uranium da aka tace a ƙasar Iran da kuma ruguje dukkan ƙarfin tace uranium ɗin Iran. Ya ƙara da cewa shugaban Amurka Donald Trump na ganin tabbacin cewa zai iya cimma wannan ko ta wace hanya ce. Sannan a shirye muke ga duk wani yanayi, kuma wannan shine umarnin da na bawa sojojin Isra'ila, wato IDF, da hukumomin tsaronmu. A gefe guda kuma Iran ta mayar musu da martani da saƙonni masu tsaurin gaske. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasar ba za ta taɓa durƙusa wa makiyanta ba. Pezeshkian ya jaddada cewa kada a ɗauki tattaunawa ko sulhu a matsayin alamar miƙa wuya ko ja da baya. Sannan ya jaddada cewa dukkan wata tattaunawa dole ta kasance cikin kare haƙƙin Iran tare da girmama dukkan muradunta. Haka zalika, wani kakakin sojojin Iran ya yi gargaɗin cewa duk wani hari da za a kai wa Iran nan gaba, za su mayar da martani ta wasu sabbin hanyoyi da makamai masu ban mamaki. Sannan jami'in ya yi gargaɗin cewa duk ƙasashen da ke goyon bayan takunkumin Amurka na iya fuskantar matsala wajen ratsawa ta mashigin ruwan na Hormuz. Ga abin da ya ce: "Muna yi wa maƙiyanmu gargaɗin cewa idan suka sake kuskuren ƙaddamar da wani hari kan Iran kamar yadda suka yi a baya, wanda ya sa har yanzu suke ɗanɗana kuɗarsu, suka sake tafka wani kuskuren lissafi suka farmaki ƙasarmu, to tabbas za su fuskanci wasu zaɓuka na ban mamaki." Sannan a gefe guda kuma, yayin da diflomasiyya ta tsaya cak, shugabannin Iran na kallon wannan rikici a matsayin gazawar dabarun makiya. Suna yi wa Trump izgilin cewa zuwa yanzu bai cimma burukansa ko muradunsa ko ɗaya ba akan ƙasar Iran. A cewar su, maƙiyansu sun sha kayi a wannan yaƙin. Sannan a gefe guda, yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin Amurka da Iran, rahotanni sun ce jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-35 ya nuna alamun yana cikin wani yanayi na gaggawa ko haɗari, wato emergency, yayin da yake shawagi a kusa da mashigin ruwan Hormuz. A cewar Iran, jirgin ya aika da lambar gaggawa, wato emergency code ne, yayin da yake shawagi a saman tekun Oman a ranar Lahadi. Sannan bayanai daga na'urorin rada na fararen hula sun bayyana cewa wasu jiragen Amurka waɗanda suke kan hanyarsu zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, siginarsu ta ɓace daga tsarin bin diddigi na jama'a. Zuwa yanzu kuma Amurka bata ce uffan ba game da wannan lamari. Lambar 7700 alama ce da duniya da matukin jirgi ke amfani da ita idan jirgi ya shiga wani yanayi na gaggawa. To amma sai dai ba ta bayyana takamaiman abin da ke faruwa. Yana iya kasancewa matsalar inji ne ko rashin lafiyar wani a cikin matukan jirgin ko kuma matsalar sadarwa. Amma abin da ke sanya fargaba kan wannan lamari shine ya faru ne a yankin tekun Fasha, kuma wurin yana cike da fargaba, musamman kan yin katsalandan ta hanyar na'urorin lantarki, wato electronic interference. Sannan wannan ba shi bane karo na farko da jiragen Amurka suka tura da wannan lambar ta gaggawa a yankin a kwanakin nan. Kwanaki kaɗan da suka gabata, wani jirgin Amurka ƙirar KC-135 Stratotanker ya aika da irin wannan lambar yayin da yake shawagi a yankin, wanda bayanan jirgin suka nuna yana ta shawagi a sararin samaniya kafin daga bisani ya ɓace daga na'urorin radar fararen hula. Wannan yasa masu lura da harkokin sufurin jirage da masana soji ke tambayar ko akwai matsalar toshe saƙonni, wato GPS, ko wasu dabarun yaƙin lantarki da ake yi a yankin. A yanzu kuma kasancewar wannan matsala ta jirgin F-35 ta faru kusa da inda jirgin KC-135 ya samu matsala, hakan ya sanya hankalin duniya ya koma kacokan kan abin da ke faruwa a tekun Fasha. Duk da cewa a wasu lokutan sojoji kan kashe na'urorin bin sahu domin sirri. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.